Sai ci haɓa wani iri kuma. Ikon Allah, kawai yanzu yana zuwa tsayawa muna fakin a wajen majalisi, sai aka ce mun Aisha bai yana cikin wajen maulidi. Na ce shi kenan, haɗin kai ya samu. Dama ba ma kokwantan za mu iya ganin shi a nan wurin. Lalle ya nuna karama, karama alƙur'ani. Ka san ba mu da saɓani a alƙur'ani, haka ne? A inda ake da saɓanin ana da saɓanin, ko dama shi wurin saɓanin ne, haka ne? Amma inda ba a saɓanin to na aka haɗu. Shi yasa na zaɓi in jawo ayoyi da yawa in buɗe da su. To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙar gaske saboda dalilai da dama. Daga cikin dalilan da na faɗi ɗaya shine dalilan wato ta'alif ko haɗin kan al'ummar musulmi. To musamman kuma ga wasu abubuwa guda biyu wanda tun da Allah ya yi duniya har a koma lahira ba mu da kamar su: Alƙur'ani da Annabi Muhammad.
Ba a raba su.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Anan ba saɓani, ba mu da saɓani a cikin Alƙur'ani. Ba Qur'anin Abubakar daban, na Umar daban, na Usmanu daban, na Aliyu daban. Qur'ani ɗaya ne. Shine wannan Qur'anin da ke hannun su Malam Shaɗe Haya musu suka 'yan Qur'aniyun, da Qur'anin da ke hannun 'yan Wahabiyya, 'yan hadisiyun, da Qur'anin da ke hannun sufaye. Duk Qur'ani ɗaya ne, haka ne ko ba haka ba ne? Kaga Qur'ani ba saɓani. Annabi Muhammadun mu duka ɗaya ne. To mu riƙe inda muke da daidan, inda muke haɗan. Sauran inda muke da saɓani ko shi kenan, kowa ya je ya riƙe saɓanin shi a cikin da girmama juna. Ina da son shek wannan ce da'awar ku. To wannan da'awar ai da akan ta muke. A nake karanta ɗaya daga rubutun wani ɗan jarida, wane ne, Tulde, yana cewa ai wannan da'awar, yana nufin da'awar da Professor Ibrahim Makari ya ɗauko yanzu ta ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi. Sai ya ce ai ka ji ma wani yana cewa wai bai da haɗin kai, bai ce bai ji wuta ba ne. Ya ce ka tambayi mutanen da suke rayuwa a inda ake ganawa musulmai azaba, ka tambaye su ina saɓani, ya ce maka wallahi ba san da shi ba. Saboda shi wanda yake yakar musulunci a matsayin shi na musulunci, to yana yakar musulunci ne da dukkan musulmi. Shi bai san wani abu sunan shi Shi'a, Sunna, Sufi, Qur'aniyun, dan ba ruwanmu, salafiya, safaliya, akwai safaliya ko ko shi duk bai san wannan rabe-raben ba. Allah ya cika malamin mu da Hadi, shi ne ya ce wai tun ana salafiya wata zaka ji an koma safaliya. Duk masanin larabci ya san me yake nufi da safar ko. To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙa ƙwarai da gaske. Na taɓa faɗa a wannan zawiyar, na faɗa a wuraren maulidi da yawa, amma ina tuna na taɓa faɗa a wannan zawiyar, na ce na ba da zaɓi: za mu yi maulidin nan da Alƙur'ani ne zalla, ko za mu yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin mu wadatu da iya Bukhari da Muslim wanda suke muttafaqun alaihi ma. Ina jin yana daga cikin abubuwan da na ta faɗa a wannan zawiyar lokacin baya. To yau da na san da zuwan Sheikh Yahaya Masussuka tare da Sheikh Yahaya Bani Adam, da abin da za mu shi ne za mu ce a sanar yau maulidi da Alkur'ani kadai muke so a yi. Ba dan mu ba mu yarda da hadisai ba, misali wanda muka yarda da su kamar yadda Sheikh ya faɗa, wanda muka yarda da su mun yarda da su, wanda kuma ba mu yarda da su ba wallahi ba wanda ya samu yarda da su. Misali wanda muke da tantama a kansu muna da tantama a kansu, wanda kuma muka yarda da su mun yarda da su. To amma da na san da zuwan shi, girmamawa da zuwan su a wannan majalisi na shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu ce dan Allah duk wanda zai yi jawabi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kake gani, in zaka karaɗe dare gaba ɗaya kana bayanin sa a cikin Alƙur'ani, zaka wayi gari ne baka taɓo, wato baka taɓa komai ba a ciki. Surori Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ware a cikin Alƙur'ani, wanda wannan surorin kadai suna nuna maka girman Annabi Muhammadu, annabin da ta kai har yadda za ka shiga gidan shi ma sai da Allah ya koya maka har yadda za ka shiga gidan shi. Ko mu a junanmu Allah ya ce mun haɗu menene, mu yi sallama wa juna ko menene, a bai za ku yi bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan in mu ne, in ba annabi a ciki.
In ba gidan Annabi zaka shiga ba, amma in gidan Annabi zaka shiga, wani darasi na musamman Allah zai maka. La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum kenan fadkhulu, amma fa in kun gama wa za ka yantum fantashiru.
1 ga watan 9 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan babban taro na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan babbar zawiya ta Shehu Sa'adu. Muna fata Allah ya gafarta masa, a zuri'ar da ya bari kuma Allah ya ƙara mata albarka. To kasancewar muna da manyan baƙi, akwai Saidi Shehu Mustapha wanda muna ganin juna dai a midiya, kuma yana ɗaya daga cikin babban aminai na wato limamin Central Mosque a Sheikh Professor Makari. Muna fasa Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masu nasara a rayuwa baki ɗaya. To abinda za mu faɗa a wannan wuri za mu gajarce shi saboda kasancewar muna da manyan baƙi. Farko, wannan taro ga baki ɗaya an taru ne saboda Annabi. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa al'ummar duniya duka, annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ana son duk inda mumini yake zama soyayyar da yake wa Annabi to tafi yadda yake son kansa. To ashe duk abin da aka ce za ka so shi fiye da yadda kake son kanka, to Allah bai yi ma wannan abin limit ba. Domin duk abin da ka sani ana haƙura da shi a tsira da rai. Kaga dai a duniya, a rayuwar da kake yi, ba waɗanda farko Allah yana faɗin kansa sai ya gaya maka iyaye, haka ne ko? Da ya ce maka wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, gaba sai ya ce maka wa bil walidaini ihsana, haka ne? Na biyu kuma da ya ce maka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce maka kuma wa bil walidaini ihsana, haka ne? Sannan a can da ya ce wa idza khadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsanan. Da ya ce qul ta'alu wa ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai ya ce mami wa bil walidaini ihsanan. Duk inda kaje zaka ga yana maka magana iyaye. To bari mu yi ma Hausa ka gane zahiri. Da zaka shiga cikin mota, kuna zanne kujerar baya, fab sai a ce maka wuta ta kama, amma kana zanne kai da mahaifinka. Farko sai kayo waje ka ce ina baba. Wallahi ina sai cikin mota dai a ce ma wuta ta kama, wallahi tallahi sai ka hito sannan ka ce ina baba. To ala sabilil misal da Allah ya ce maka annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, in ka sake wani abu ya faru ka tsere ka bar Annabi, wuta kai. Shi ana so ka so shi fiye da yadda kake son kanka, shine wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Ya zama dole soyayyar da kake wa manzon Allah ta wuce yadda kake son kanka. A ɗauko abun sara, takobi za a kawo sara, to baka zan muminin ƙwarai ba sai ka miƙa wuyanka an sare na Annabi ya tsira. Kenan soyayyen manzon Allah ba a yi mata limit ba. Mu yanzu ba abin da muka dogara da shi duniya ta samu da shi sai Alƙur'ani. Ƙur'ani nan tsinto shi muka yi, ta hannun manzon Allah ya zo. Don haka ashe baka isa ka samu Ƙur'ani ba sai ta hannun manzon Allah. Kamar da shi kanshi musulunci baka isa ka same shi ba sai ta hannun manzon Allah. Domin Annabi a lokacin da ya zo ya ce an yi masa wahayi, inda bai faɗa ba wa ya san an yi? Shi yasa aka shaide shi cewa ma huwa ala ghaibi bidanin, shi ba mai rowa ba ne dangane da wahayin da aka yi mashi. Amma da aka saukan mashi da wahayi, inda yayi shiru duk duniya ba mai sanin an aiko. Amma da Allah ya ce mashi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar, sai ya isar. Shi yasa yanzu har muka san Qur'ani. Shi yasa ma za ga mun haujiro muna cewa sai Qur'ani wurin Annabi aka samo shi. Ina fata an gane. Saboda haka ina so in takaita saboda kasancewar Shehi Mustapha in bashi fili, amma akwai sako da nake so duniya ta saurara. Kamar yadda wani zai iya ce, ah, Allah ya haya masu suka muka ganka wurin maulidi, kai da ka ce sai Qur'ani, to waye gaya maka rak kaza ga watan kaza aka haifi manzon Allah? Zan baka amsa idan ka bani tawo amsa. Tambaye shi ne, muna dai garin kurin taron siyasa. Taron siyasan nan akwai karuwai, akwai yan daudu, akwai rawa, akwai kiɗi, akwai waƙa. Amma tun da akwai kuɗi wurin, Duka kuna masu waƙa. Waƙan nan ni ban san ko biɗa bace, za a ce wane aunaka aunaka ya Allah, kai ma wane aunaka aunaka ya Allah. Duk da ka kawo hadisi kan wannan ran nan ne ni kuma zan kawo maka ni ma hujjata. Kana gaza kawowa to baka buƙata amsa, shi yasa ka gaza kawowa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa.